Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda sorry ba tare da ta ji me ya ce ba sannan ta wuce. Umar ne ya ji daɗi cikin ransa ya ce, "Ahmad, shigo mana." Dariya shi ma ya ce, "Yaya, matarka ba ta sauko." "Allah ya sa Ahmad, ina so ku yi zumunci sosai," ya faɗa yana mai samun guri ya zauna. Faɗawa ɗakin kawu ta yi ko sallama, sannan ta tsaya tana kallon su. "Wallahi wallahi na yi da na sani da kuka zama ƙannen mahaifina. Wallahi kawu Iro ba zan taɓa yafe maka ba, kuma yaro zan haifa mijina kuma wallahi mutuwa kaɗai za ta raba mu. Duk abubuwan da kuke duk ina ankare da ku, ina nan zuwa gare ku, zuba mu gani iyayen kawai wanda ba su san mutuncin da kirki ba." Lantana ce ta ce, "Hajiya, Hajiya ce fa ba ta son ki yarinyar nan, ita ta saka miki magani amma ta ce kada na faɗa, yanzu haka so take Umar ya ƙara aure." Kausar ce ta ce, "Allah munafuka, eh sannu munafuka wacce ba ta tsoron Allah, wallahi idan ba ku yi hankali ba insha Allahu da ƙafar ku za ku shiga prison," ta faɗa tana fita a cikin ɗakin. Kawu ne ya ce, "Kin san Allah Lantana, ina tsoron yarinyar nan, anya ba aika ta za mu yi ba, idan ba haka ba za ta yi mana cikas a cikin burinmu," ya faɗa yana goge gumi. "Ni fa Iro yadda take tsaye tana magana sai na ga kamar tana da aljanu fa. Kada ki damu, na san menene za mu yi. Uwar ɗaki na, wannan shigar taki bata yi ba, ki ɗauko ɗaya daga cikin manyan atamfar ki sannan ki ɗauko mayafi babba ki saka. Wannan shigan taki ai ko 'yan aikin gimbiya ba za su yi ba." "To baba," ta faɗa tana komawa ta canza kayan sannan ta ƙara fitowa tana ƙamshi ko ina. "Masha Allah matan Badar," ta faɗa tana dariya. "Amma kuma hannunki babu leda, ki je ki haɗo turaruka da atamfofi da les sai a kai wa Fulani." Dariya ta yi sannan ta je ta ƙara ɗauko wa waɗannan 'yar aikin da ta riƙe tana fita harabar gidan. Ta tarar da Najima da babanta da Habibi. A hankali ta ƙaraso ta rungume Habibi tana faɗar, "Sister, afuwan na barki kina ta jira." Dariya ta yi ta ce, "Mom Najima, na san ba za ki tsayar da mu haka kurum ba." Ai ta yi dariya. Ita ma Surayya ta ce, "Na gode Mom Twins da fahimta." Surayya tana dariya ta ƙarasa gabansa tana faɗin, "Sarkin gobe, annurin zuciyata, hasken lantarki, farin wata, sarkin kyau, mutumin kirki, kai kaga yadda ka ƙara wani annuri kamar sabon ango," ta faɗa tana murmushi. Kallon ta yayi har haƙoransa suna bayyana lokacin da ya ji tana saukar masa da hajiyarsa, har yayi haka zai miƙa mata hannu. Habiba ta ce, "Ranka ya daɗe, muna ƙoƙarin makara." Murmushi shi ma ya ce, "To bismillan ku." Yana ƙoƙarin jan Surayya ta yi saurin shiga bayan motar, sai Habiba ta zauna kusa da shi ta ɗauki Najima take ta musu hira kala-kala da Hausarta da bata fita. Cikin mintunan da ba za su gaza 30 ba suka ƙarasa directly ɓangaren Fulani. Suka shiga. Buɗewa ƙofar yayi daidai da zaman Mom Laila. Tana shan tea. Ƙurawa Surayya ido ta yi na wasu mintuna sannan ta ɗauke. Surayya ma kallonta take, sallamar da ta yi ne ya tabbatar mata da innarta ce. Amma wannan wace irin kama ce haka? Fulani ce ta fito tana faɗin, "Na yi fushi da ku ai." Bata ƙarasa ba ta ji wata ƙara, duk juyawa suka yi sai ganin Mom Laila a ƙasa suka yi tana ƙoƙarin fusge gashinta. "Wallahi ko yana so ko baya so yau ɗin nan sai ya yarda da ni, wallahi sha'awa za ta sa ni na mutu. Kullum kullum ina haƙuri." Buɗe ƙofar cikin ɗakin mai gadi ta yi ta riƙe kafaɗa ta turo ƙofar. Tsayawa ta yi tana kallon sa, miƙewa ya ce, "Na shiga uku, ke menene haka? To sau ɗaya za mu yi ko sau ɗaya mu yi ka taimaka." Ƙoƙarin buɗe ƙofar ya fara yi tana jan hannunsa. "Ke wace irin tsinanniya ce mara tsoron Allah?" Da fa aurenki ya faɗa har da hawayensa. Mara tsoron Allah da fa aurenki ya faɗa har da hawayensa. "Wallahi ni bana aikata wannan ƙazantar, ki fita kada wani ya zo ki buɗe min ƙofar nan." Dariya ta yi ta ce, "Sai ka yi ta wallahi, ai na gaya maka ko ka yadda ko na yi maka sharri," ta faɗa tana ƙara danno ƙofar. Ƙara danno ƙofar da ta yi ne daidai da turo gate ɗin gidan, hakan ya sa ta zunduma ihu tana faɗin, "Ku taimaka min, wayyo kwarto, ku taimaka min." Baba da kawu ne suka yi maza zuwa ɗakin suna ambatan sunan Allah. Kowannen suka gani a zaune mai sai gumi yake yi, mai gadi sai gumi yake, ita kuma ta dage sai kuka take yi. Amma dai kai dai an yi tsinanne, ƙarasawa za ka yi ka hauro matata? Anya kuwa wallahi ba zan yadda ba, kotu za ta raba mu. Baba ma saboda takaici ya kasa cewa komai, zuciyarsa gaba ɗaya a jagule. "Ni daman ina ƙoƙarin sanar maka Iro, mutumin nan fa kullum na zo sai ya yi min alama da idonsa. Rannan har haka ya ce in taimaka masa zai bani albashin watanninsa. Daga ya siyo min goro yanzu ya danna kaina zuwa ɗakin." Ta saka kuka har da shashsheƙa. "Yanzu da ba dun kun zo ba shikenan ya ci amanar aure." Ta ƙara rushewa da kuka. "Wallahi yaya ka ɗau mataki ko kuma kotu ta raba mu da shi," ya faɗa yana damƙar wuyan mai gadi ya fara duka. Ita kuma Lantana tana ta kukan munafurci. "Tabbas ka bani mamaki. Kace na sallame ka shine kace na ka je na sallame ka.
Ka je na sallame ka, shine lafazin Baba yana ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin, zuciyarsa kamar za ta fashe. Kuka mai gadi ya ƙara saki yana faɗin, wallahi Alhaji sharri take min, na rantse ban taɓa aikatawa ba. Dan Allah ka taimaka min, a nan ne nake cin abinci. Marin da Ire ya sakar masa ne saka shi ihu, haka Ire ya saka ya tasa ƙeyarsa har zuwa wajen gidansu yana zagin sa. Lantana kuma sumsum ta miƙe ta bar ɗakin ta koma nasu, zuciyarta tana mai bugawa. Allah ya so asirinta bai tonu ba. Tun ba Baba ya shiga ɗakin sallah yayi, sannan ya samu guri ya kwanta. Mama da ke ankare da yanayinsa ta ce, babansu lafiya kuwa? Na ga ko wuturi baka yi ba. Kallon ta ya sanar mata duk abin da ya faru. Gaskiya ban yarda ba. Wallahi bawan Allah nan ba haka yake ba, gaskiya kai ma baka yi tunani ba wallahi Lantana za ta iya aikata abin da yafi wannan ma. Asma'u, ni ma da wani ne ya gaya min sharri zan ce, amma da idanu na fa na gani. Baban su kaidin mata fa babu wanda ba mu sani ba, wallahi bai aikata ba. Ni fa na fara tsoron su saboda tsoron Allah kaɗan ne a zuciyarsu. Wata rana kar su je su illata ɗayan mu, ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Ko ma dai menene, sallamar su ita ce mafi a'ala. Bana son yaran nan su san maganan nan. Sannan kuma Iro ɗan uwana ne, komai muguwar ɗabi'arsa ai bana kore shi ba. Ya ƙarasa yana fara addu'a. Kausar da ke maƙale a ƙirjin Umar sai sauƙi ajiyar zuciya take, tace, yayana ka yi haƙuri please, ban kumawa, ni ma fa tsokanan ka nake yi ba shine har da wani fushi. Shiru yayi ba tare da ya ce komai ba. Ta tashi tayi tace, please masoyi. Jiyowa ya ce, kin san ko kina cikin mutane masu matuƙar amfani a rayuwata? Kin san ko ke wani bango ce Kausar? Wallahi wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Ina matuƙar ƙaunar ki ƴar ƙauye, a koda yaushe annashuwa take ji idan muna tare. Duk fitina ta ina matuƙar tausayin Ahmad tun yana ƙarami. Tun yana ƙarami Kausar, idan yana cikin sha'awa zazzaɓi ke kama shi sosai. Shi yasa da safe zan wa Baba magana a samo ko a dangi ce a haɗa shi da ita. Dan ya sanar min auren da yayi a baya ba su taɓa keɓewa da matar ba. Wallahi ina tausaya masa, shi yasa in kina cewa na dame ki sai na ce sai dai Ahmad yayi na biyu da sai dai na Ahmad yayi na biyu kam. Dan ɗaya bata iyawa da shi, ya faɗa yana murmushi. Ita ma dariya tayi tana faɗin, Allah ya bashi ta gari. Amin matar yaya, zo ki ɗan jawalwala ni please ta ɗan na ɗan ji daɗi. Murmushi tayi tana faɗin, bari mu yi sallama da mama. Har ta fara sauka ya riƙo hannunta ya ce, ita ma bata ga kulawa take da nata mijin ba. Ya shiga kissing ɗinta tun tana basarwa, daga ƙarshe sai ta shiga biye masa. Wato a rayuwar aure maza na son sexy word, ita fa idan aka ce yayanta ne zai haka to tabbas sai ta ƙaryata. Lantana ce ta zatsaki tana faɗin, wallahi Iro wannan shine magana ta ta ƙarshe a kanka. Na gaji, na gaji, so kake na fara bin maza ne ina zaune da namiji a ɗaki sai ka ce yarin yar uwata mace? Na gaya maka wannan shine ƙarshen lafazina, idan ba haka ba zan kai ka kotu su raba mana aure ko kowa ma ya huta. Ina dalili? Dariya yana kama hannunta ya ce, haba Lantis ɗin Iro, ai ni da ke mutu ka raba. Na yi wa yaya magana zai kai ni in ga likita, kin ga lafiya ai ta samu ko? Dariya ta yi ita ma, yanzu na ji batu Iro, yanzu ya maganar mu ta kwana? Ke dai bakin ki bani ba, to ki jira ni ki gani. Ranka ya daɗe, ga Firdausu a kwance, a yadda na gani kamar iska ce ke ɗawainiya da ita ranka ya daɗe. Fulani saƙo ya iso, ku kwantar da hankalinku, ga mai gidan nata nan zuwa. Madalla, Allah ya ƙara lafiya sarkinmu, ta faɗa tana murmushi. Bata idda ajiye wayar ba sai ga babban mutum ya shigo, hannunsa ɗauke da ƙaramin kofi. Surayya ya kalla ya ga yadda ta ci kuka sai ya ji daɗi a cikin ransa, ina ma ita ma wata rana ta haɗu da nata iyalin da ya fi kowa jin daɗi. Ƙarasawa ya tofa mata addu'a ya shafa mata ruwan tofin, cikin ikon Allah sai gashi ta miƙe zaune tana ta zara idanu. Habiba ce ta ƙaraso ta ce, Allah ya bata lafiya ranki ya daɗe, zan gaya musu dan zan gaya musu. Babu damuwa, ai ke ma Kausar ko zaki je ne? Hajiya, bari na ɗan ga jikin mama, ta faɗa tana nufar Mom Laila. Zama ta yi kusa da ita, sannu mama, kina buƙatar wani abu? Kallon Kausar ta yi kamar za ta yi magana sai kuma ta ce, no, I don't need anything, ta faɗa sounding so sick. Fulani sarki, kada fa ki damu, wannan cutar kusan yau shekara da ɗan dama tana fama da shi, da zarar na yi addu'o'in nan sai kiga ta wartsake. Amma babban mutum, ba za a nema mata magani ba kuwa? Ranki ya daɗe, ai da sauƙi ma abin wallahi, kuma in kin ga yau za mu koma, idan muka dawo ƙarshen shekarar nan sai mu gwada naku insha Allahu. Babu laifi babban mutum, Allah ya ƙara lafiya, amma a dawo min da Laila ta. Baba, magana ce Akan Ahmad nace ko za a duba a dangi, zama hakan babu daɗi, tunda kaga ai ya warware yanzu kuma ya fara zuwa shago kuma alhamdulillahi masha Allah. Na ji daɗin maganar ka Umar, kuma insha Allahu zan yi shawara da mahaifiyar taku, duk yadda muka yanke zaka ji. Allah ya ƙara haɗa kanku. Amin baba, amma da asuba ban ga mai gadi ba, nace ko ka aike shi ne? A'a Umaru na, sallamar shi na yi. Ba tare da ya ce komai ba ya ce Allah ya kawo nagari, sannan ya miƙe ya fita. Kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, yau ga cikin Kausar, haihuwa yau ko gobe. Yau ta kama Juma'a, tana zaune tana kallo a falo, gaba ɗaya hankalinta yana kan tunani yau. Allah sarki innata, ko tana ina, shine lafazin nata tana share hawayenta. Jin hannun mutum ta yi a jikin fuskanta yana faɗin, idan kina saka damuwa ni na gaya wa damuwa ta Kausar, dan Allah ki bari ki haihu lafiya, wannan tunanin kan ja min matsala ke da abin da ke cikin ki, ki daina tunanin nan dan Allah, kin gani ma ke ce farin ciki na. Ya ƙarashe magana yana shisheƙan kuka. Menene na kukan yaya? Ka bari dan Allah. Ko baki jin daɗi ne? Ina son ki Kausar, I am just weak ne, ina tausaya miki. Kalli yadda kika koma duk ɗanki samar min farin ciki, wallahi bana iya zaman ofis ɗin na yanzu. Murmushi tayi tana zuba masa idanu, ta ma rasa me zata ce. Miƙewa ya fice kicin ɗin ya miƙewa ya nufi kicin ɗin, mama ce a zaune tana aiki. Sannu da gida mama. Kallo ɗaya ta yi masa ya bata tausayi, ta san maganar da zai yi mata, shi yasa kafin ma ya ƙarasa ta ce, ga salad ɗin na haɗa, ɗazu na leƙa na ga tana bacci. Murmushi ya ce mun gode mama, sannan ya fita ya nufi sashin su. Tana zaune inda ya barta cikin so da ƙauna ya shiga ciyar da ita yana mata labari kala kala. Ahmad ne ke lulluɓe a bargo, astaghfirullah shine lafazin kawai yake ambata, gaba ɗaya jikinsa ya ɗau zafi kamar garwashi, shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Wayarsa ne ya ɗauka ya ƙara a kunne ya ce eh. Cikin wasu mintuna sai ga Umar ya shigo. Kallon Ahmad ya ce yanzu ka kyauta zaka zauna tun safe da cuta Ahmad? Menene da na fi son da ba menene Nafisan da baka son ta? Dan Allah kayi haƙuri, tunda har mama ta yaba da hankalinta, ai magana ta ƙare ko? Yaya Nafisa is not good lady, nayi bincike sosai akan ta. Dan to ka yadda da Sumayya kamar yadda baba ya faɗa. Kallon ɗan uwan nasa ya ce dan to tuwa yaya, ban da matsala da kowa ma, amma dan Allah kayi haƙuri da Nafisa kaji Ahmad, in dai ka yaba da natsuwarta da amincewanta, ya faɗa sounding so sick. Murmushi Umar yayi sannan ya kira mai kemis ya zo ya masa allura, cikin ikon Allah kuma ya warware. Gaba ɗaya kishi ya fara canza Habiba, abin da take yi wa Surayya sai addu'a. Yanzu Najima ma ba ta karɓanta sai dai ta ga babanta yana gida. Yau ma tunda Surayya ta tashi ranta babu daɗi, tayi tayi ta je ta tashi ta je ta ga Kausar, amma ya nuna ita ai cikin jikinta yayi nauyi, ta bari sai ta sauka tukunna. Tunda baba ta fita sai ya kasance bata jin daɗin gidan, kamar dai yanzu ma tana zaune ne ta ji alamun motocinsa. Miƙewa ta yi wanka directly falo ɗin part ɗinsa ta nufa. Tana zuwa ta tarar Habiba ta ci kwalliya, kana ganin ta sai murmushi take. Tana kallon Surayya da tire ga ciki, ta miƙe tana faɗin sannu mom twins, banda ki sani da kin sani ai da kin kira ni. Gaskiya ranka ya daɗe, ka yi mata faɗa. Takaici ne kawai ya kama Surayya, ƙiris ya hana ta sa kuka, ko kallonsa bata yi ba tace barkanka, sannan ta yi hanyar samansa. Habiba ce tace maman twins, lafiya har kin haye sama? Kallon ta ta yi ta zata gasa mata magana, za ta gasa masa magana yi kuma tace mom Najma, bani da wata damuwa in dai Habibi yana kusa da ke, na san duk wata kulawa zaki basa ko ma wace iri ce, ta faɗa ta wuce. Murmushi ƙarya ta yi tace na gode da yabo. Duk yana jin su bai ce komai ba sai da Habiba ta gama masa lissafin da buƙatunta ya ce to, sannan ya ce mata ya kamata ta je ya huta. Ita a nata tunanin ba za ta yi ta zata zai yi fushi ma da Surayya, amma ko ta kasa gane inda ya dosa. Nan yana shigowa kallon inda take bai yi wanka ya shirya, muryar shi ta ji yana faɗin ni fa na damu da ke ba ranan ba. Bai ƙarasa ba ta fashe da kuka ta ce eh, ni ɗin ba zan damu da kai ba tunda ba damuwa ta kai da ni ba, ni ba na son ka ai, ta faɗa tana kuka. Kallon cikin idon ta yayi, tsantsan ƙaunarsa da soyayyarsa ne a cikin ta narke. Rungume ta yayi da nutsuwarsa, yana ji ta fara gagararsa dan ya shiga sumbatanta tana ture shi. Murmushi ya ce yanzu na ga irin ƙaunar da kike min. Takaici ma yasa ta rungumarsa ita ma tana kuka. Masha Allah, kamar yadda Allah ya nufa yau mun kai kuɗin auren Ahmad, sadaki yau mun kai, insha Allahu zuwa watan gobe biki ya kama Hajiya.
Kaka Fulani ce ta ce, "To masha Allahu Yahaya, Allah ya nuna mana. 'Yar gidan wace ce? Dama Iro ya dame ni kan Sumayya, to da na je ƙauye labari babu daɗi. Gwara ya sami 'yar gidan mutunci, 'yar gidan Dr. Kabir ce. To Allah ya nuna mana." Tunda Ahmad ya tsaya a ƙofar gidansu babu wanda ya fito, sai daga baya aka ce ya shiga. Masha Allah, kana kallon gidan ka san gida ne na mai kuɗi, duk da ba ƙato ba ne ba, amma ba can ba, amma kana gani ka san akwai rufin asiri. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.